Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sai mu amsa tambayoyi. Na'am. Na'am. Eh. Su suna sayan kayan daga ina? Idan kamar za ku je wata ƙasa, za ka je ka siyo kaya a wata ƙasa. Eh. Zai iya ɗora maka?
Amma ka san kuma kamfanin kusa da su iya da price ɗin nasu. Shin za ka iya ɗaukar wannan kayan ka raba gida biyu, ka ba wani rabi, ko kuma su za ka ba, kai ka ɗauki wannan asara?
A to don me za ka ba mu wanda ba za su baka riba ba?
Saboda su suka ba
Eh?
Suka ba kuɗi, amma kuma fix price.
Da kuɗin su ka saro kaya. A to sun baka kuɗi kuma za kuma ka sayar musu da kaya, ban gane ba.
Abin da yake faruwa malam, akwai kamfanin da ya fi su price. Akwai kamfanin da su sun sani suna ɗaukar kamar 7,000, amma akwai kamfanin da yake ɗaukar 8,000 kuma sun sani. To ba za su faɗa maka ba kafin ka kawo kaya, sai ka kawo kaya sai su faɗa maka, sai su ɗora maka faɗuwa. Kuma alhalin sun san kamfanin na gaba da su suna da price fiye da nasu ko na
Ta wannan ai ba haɗin ba qiraz ba ne kenan ko? Kai ne dai kake sayar da kaya gare su, kai ne kake sayar musu da kaya ko?
A kayan ba aka rasa lawo, wato aka rasa lawo, kamfani ne zai ba shi kuɗi ya je ya siyo ƙaro.
Ka je, kamfani zai baka kuɗi ka je ka siyo ƙaro.
Yawwa.
In ka siyo ƙaro, to lada zai baka?
Shi zai ce maka ga price ɗin da zai siya maka. Zai ce maka kamar zai sayi naira
Ka samu riba. Zai biya ka ne?
Ba zai biya ka ba. A wannan kayan da ka kawo masa, a nan.
Eh?
Eh, a'a, ba aike ba ne. Idan kamar yanzu idan ka je ka siyo kayan, idan yanzu ka je ka siyo kaya, akwai kamfanin da ya fi yana da price, zai ce maka zai sayi kayan naira 10,000. Idan ka kawo sai ya zabtare maka wannan
Ni dai wannan mu'amalar taku gaskiya ban san ta ba. Amma dai ba tunda ba qiraz ba ce. Kawai in suka baka, ni abin da nake so in sani, ta yaya kai zaka samu wani abu a cikin wannan? A'a, kai ta yaya a bisa mu'amala ta yaya zaka samu wani abu?
Yadda ake samun riba.
Ya baka miliyan 20. Kana ji ko? Ya ce ka je ka siyo masa kaya, ka je ka siyo masa ƙaro. Miliyan 20 alal misali tan a kowane kilo 10,000. Ko? Kowane kilo 10,000. Kilo nawa za ka kawo masa kenan a cikin miliyan 20? Eh? Tan 2,000. To, tan 2,000. Sai kawo masa tan 2,000. Kai sai ka je ka samu, sai ka je ya ce zai sai maka a 10,000. Kai sai ka je ka samu a 8,000. Ka kawo masa a 10,000. Saboda haka bambanci tsakanin wannan 2,000 nan shine naka. Shine naka. Shine ribarka. Ko? Tunda kuɗinsa ne. Tunda kuɗinsa ne. To, yanzu kai tambayar ka shine idan akwai inda su za su saya a 11,000, sai ka je ka sayar musu, shi baka zo ka sayar masa ba. Ko? Ko ba haka ba? Shine kake faɗa.
Tambayar sai ka kawo kayan already su za a siya a
Na'am.
A 10,000 za a siya kamar yadda suka faɗa maka. Idan ka riga ka shiga da kayan kamfani, sai a rage maka, sai a ce maka a 8,000 za a ɗauka. Sakamakon an ce maka a 8,000 sun riga sun faɗa maka.
A wannan sun saba sharaɗi. Wannan sun saba sharaɗi in suka yi. Eh, na'am. Na'am. Wannan ya ce, wannan bayan addu'a ya ce mutum zai iya bin jam'i na azahar da niyyar la'asar, bayan an kai raka'a ta biyu sai da niyyar ƙasaru, Bayan an kai raka'a ta biyu sai ya sallame, kuma zai iya bin sauran raka'a biyun ta jam'i da niyyar kasaru ta asahar ta asar? Ba zai iya yin ba, ba zai iya yin haka ba, saboda liman ba a saba masa. Ba zai yiwu kai sallama kafin liman. Da Allah mu tsaya da dakata. Ba zai yiwu kai sallama ka shiga bayan liman sannan kai sallama kafin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alaihi. An sanya liman dan ai koyi da shi, kada ku saba masa. Saboda haka wanda ya shiga yake ganin shi sallarsa ai ta kasaru ce, da liman ya yi raka'a biyu sai ya sallama ya ƙyale shi, ce shi tun da kasaru yake yi, nan bai saba ma liman ba. Akwai kauli a mazhabar Shafi'iyya da suke cewa in yi raka'a biyu sai ya zauna ya jira shi har sai ya gama sai su sallama tare, ɗaya daga cikin surorin salatul khawf. To shi ma nan bai saba ma liman ba? Ya saba masa. Waɗansu ɗin ma akwai waɗanda suka ce daga cikin mazhabar Shafi'iyya cewar idan mutum ya yi sallama, idan liman ya yi sallah raka'a biyu ɗin sai ya sallama ya ƙyale shi, kamar yadda yake a salatul khawf. Tunda a salatul khawf ai mamu sukan yi sallama su rabu da liman, waɗansu su zo su ƙarasa raka'a biyu tare da shi. To amma a yi ƙiyasin sallar zaman lafiya da sallar tsoro? Eh? A yi ƙiyasi? Wannan ba ƙiyasun ma alfarik ba ne? Ƙiyasi ne tare da bambanci. Saboda haka ba a yi a bisa rajihi, duk da yake akwai wannan daga cikin mufradat ɗin Shafi'iyya da suka ambata, al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin al-Majmu', amma shi kansu ba shine mazhaba ba a mazhabar Shafi'iyya, ƙauli ne da waɗansu malaman suka faɗa. Sannan ya ce mutum zai iya bin sallah akan kujera, musamman da waɗanda suke da larura ta tsayuwar sallah. Eh, mun amsa wannan, zai iya. Mutum zai iya yin sallah, amma sallah akan kujera akan abin da mutum ba zai iya yi din ba. Amma in zai iya tsayuwa ya yi tsayuwa. Idan ruku'u ne ba zai iya ba sai ya zauna ya yi ima'i. Da sujada ita ma ba zai iya ba ya zauna akan kujera ya yi ima'i. Amma zai iya tsayuwa ya ƙi tsayuwa ya sallar gabaki ɗaya akan kujera. To wannan ya saba ƙa'ida ta fa'atu minhu mastata'tu. Abinda aka umarce ku da shi ku yi abinda za ku iya, da ka'idar da ake cewa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Sannan mutum zai iya sallah a cikin jirgi ko mota kadan ta kama shi, zai iya yin sallar nafila, wannan babu saɓani a kai. Sallar farilla kuma ita ma zai iya yi in larura ta kama bayan da zai yi. Kamar alal misali lokacin sallah zai fita, ba zai iya tashi yayi alwala ba yayi sallah, to a lokacin nan sai yayi sallar a haka ko ba alwala ba taimama, domin gudun fitar lokaci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya zo wani waje wanda yake tsakurarre takurarre, was-sama'u amamahum wat-tinu tahtahum, sama ana yi musu ruwa, ƙasa kuma taɓo ne, ba za su iya sauka su yi sallah ba. Sai suka yi sallah, sai sallah da sahabbai a haka yi musu limanci. Wannan ita ce kaɗai riwayar da aka kawo na sallar farilla akan dabba. Duk da hadisin akwai magana a kansa, amma akwai daga cikin malamai da suka yi fatawa da abin da ya nuna a cikin hali irin wannan, kamar yadda ya zo daga cikin fatoyin Sheikh Muhammad Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alaih. To saboda haka za a iya yin sallar farilla in ta kama, ita ma a cikin jirgi ko a cikin mota. To sannan wannan ya ce idan ana tayar da iƙamar sallah akwai abin da mamu zai faɗa ko shiru zai yi? Eh to idan muka duba zahirin hadisin cewa idan kuka ji kiran sallah ku faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, kuma muka yi la'akari da cewa shi kansa kiran, shi ita kanta iƙama an kira ta kiran sallah, to mutum sai ya faɗa abin da ladan yake faɗa. To amma kuma in muka yi la'akari da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da cewar addu'a tsakanin wato kiran sallah da iƙama karɓaɓɓiya ce, to sai mu ga kan cewa zai a lokaci ne na ayi addu'a, kamar da aka rawaito daga waɗansu daga cikin magabata. Imam Ahmad ibn Hanbal in ana iƙama Ya kasance yana ɗaga hannunsa yana addu'a lokacin da ake iƙama ɗin. Sannan aka tada sallah, ya kabbara ya shiga cikin sallar. Saboda haka mutum yana da zaɓi, ko dai ya yi ya faɗa abin da ladan yake faɗa, ko kuma a lokacin ya shagaltu da yin addu'a, kamar yadda aiki da wannan hadisin ya nuna. Shi ma aka yi haka an yi aiki da wannan hadisin, kuma gashi an samu fahimta ta magabata wajen yadda ake aiki ɗin da shi yayi insha Allah. To sannan ya ce idan mutum ya zo bai samu sallah ba sai sujadar ƙarshe, kuma alhali liman ya yi rafkanuwa, zai yi sujada ba'adi, zai yi sujada ba'adi. To malam, shi ma in ya idar sai ya yi sujada sakamakon bai samu raka'a cikakkiya ba? A wanda duk bai samu raka'a cikakkiya ba tare da liman, ba zai bi shi ba a cikin sujadar da yake yi ta ba'adi. Zai bi shi a sujada ta ƙabli tun da kafin sallama ce, amma ba zai bi shi a ta ba'adi ba. Ba zai bi shi a ta ba'adi ba. Ita ma ta ƙablin da ya bi shi, ya bi shi ne don yana cikin kurkukun liman. Amma al'asul ba zai bi shi ba, tunda in mutum bai samu raka'a ba, bai samu hukuncin sallah ba. Na haka bai samu hukuncin cewar wato ya samu wannan sallar tare da liman ba. Shi yasa kun ga wanda yake ƙasaru, in ya zo ya samu liman a sujadar ƙarshe, idan a cikin sallar azahar, sai liman ya yi sallama, to in ya tashi bai samu hukuncin wannan sallar ba, sai ya tasa sallar, sai ya raka'a biyu, ba zai raka'a huɗu ba. Amma da ya samu raka'a ɗaya kuma shi matafiyi ne, in aka yi sallama dole raka'a huɗu zai kawo, don ya samu hukuncin sallah. Shi yasa waɗanda suka sani sai ga in suka to sun san cewa suna so su samu sallar ƙasaru, kuma sun ji ana sallah, sai su rinka tahowa da laƙaƙi a hankali a hankali, sai sun kintata cewa sun ji liman ya ce sami Allahu liman hamida a raka'a ƙarshe, to sai su zo su shiga. Dan aka yi sallama kaga sun samu ladan jam'i kuma sun samu ƙasarunsu, sai su yi raka'a biyu, ba su shiga kurkukun liman na raka'a huɗu ba. Eh, a juma'a ma haka ne. Na'am. In ka bi biyan ƙarshe, ai shine wanda tambayar ta farko ta mazhabar Shafi'a. In ka bi biyan ƙarshe yana ƙasaru, ka samu hukuncin sallarsa, dole kai tsaka a huɗu in yayi sallama. Eh, na'am, na'am, liman. Alaikum salam. Lafiya dai? Ta gaya ma Mubarak. Na'am, na'am. Kaji. Eh, na'am.
Kaji kamar maja haka ko broilers ko wane ne, wanda ba sa fita suna cin ƙazanta, ana ba su alkama ne da dawa ake haɗa musu, ana haɗa musu abinci a gida suna To wannan kashin su zai iya zama najasa?
Eh eh. A ya zai zama najasa? Ai kaji duk wani abu wanda ake cinsa, tarosansa ba najasa ba ne. Jallala daban. Al'asul shine cewa dukkan wata dabba ma'akulatul laham, wadda ake cin namanta, ko raƙumi ko saniya ko tinkiya ko akuya, mu ƙyale doki tukuna. Eh, to shikenan, ko doki, abin nan, ko kaza ko tattabara ko zabuwa, duk wanda ake cin namanta da kashinta da fitsarinta ɗahiri ne, ba najasa ba ne. Asali shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga waɗannan 'yan ukal da kan su rinka shan fitsari da madara ta raƙuman sadaka. Kaga da fitsari ya ce. To kuma ba zai yiwu ba a cikin shari'a a ce mutum ya ci najasa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramta al-khaba'ith. To najasa kwa khaba'ith ce. To tunda bai haramta wannan ba, ya nuna kan cewa ba khabith ba ne. To amma jallala Imam, jallala hukuncinta daban. Jallala ita ce dabba da take cin mushe, da take cin najasa, da take cin najasa. To ita hukuncin bayan gidanta hukuncin najasa ne, har sai tukuna idan an killace ta, ya zamanto wannan najasar da ta ci ya bi jikinta, ya fita daga cikin jikinta, to a lokacin ne sai ta koma asalinta. Tunda ai ta jallala ai tsari'a ce, an fahimta? Sifa ce tsari'a, zuwa ta yi za ta kau, ai bata zamanto kan cewa kullun cikin cin najasar take ba. Tsari'i ne ya zamanto kan cewa wani abu ya sa ta ci najasar. Alaikum salam. Game da kiran, hajji na kiran. Oho, kiran, na'am. Eh. Bisa yadda suka yarda ne. Bisa yadda al'asul shine cewa sai an gama mu'amalar ake raba riba. Ko shekara shine asali. Idan ba sai dai in sun yi saɓani, in sun yi yarjejeniya a saɓanin haka. Ai dai wani yana daga cikin sharaɗi da ya halatta a cikin ƙira. Ku ce ga lokacin za mu rinƙa raba riba bayan kowane wata, bayan kowane wata uku, ko ƙarshen kowace shekara. Ko kuma ku yi sharaɗi kan cewa ba za a raba riba ba sai mun gama mu'amalar in zan dawo maka da kuɗi. Amma ka san sai ka yarda da mutumin sosai, gara ya zamanto kan cewa ka san zurfin ruwan, ko ba haka ba? To wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Ya ce mutum ne ya bani riyal na ƙasar Saudiya, zan yi masa kasuwanci, amma babu sharaɗin za mu raba riba, saboda kawai ni ne na ce ya bani zan yi masa. Ton yanzu an yi kasuwanci kuma alhamdulillah an samu riba, to yana so a mai da shi riyal ɗinsa. Lokacin da ya bani kuɗin farashin riyal 400 ne, riyal 25,000, wato a miliyan 10 kenan. Amma yanzu kuma 350 ne. 25,000 riyal ya zamanto 800,000, a miliyan 8, miliyan 8 ne. To sauran nawa ne ne? Idan ka tashi za ka mayar masa tun da riyal ya baka, ya baka riyal 25,000. Saboda haka idan ka samu 25,000, riyal 25,000 ka je kai canji, riyal 25,000 ta fito, to duk sauran riba ne, rabawa za ku yi. Ba za ka ce dan yanzu canji ya canza naka ne ba nasa ba, kuɗin naka ne. Saboda haka dan me za ka ce wannan amfanin naka ne kai kai kaɗai? Eh? Saboda haka wannan sauran wannan 200,000, miliyan 2 da aka samu za ka haɗa ta tare da riba ku raba a bisa inda kuka yarjejeniya. Ba za ka ce wannan miliyan, ai shi kun gani in ka ce wannan miliyan 2 taka ce ba sauranta ba, shine wanda Malik ya ce la yanbaghi li sahibil mal an yashtari li nafsi shay'an min ar-ribhi khalisan duna al-amil, wa la yanbaghi lil amil an yashtari li nafsi shay'an min ar-ribhi khalisan duna sahibihi. Ba za ka sharɗanta wani abu ka ce a'a wannan ribar da aka samu albarkar canji ce, saboda haka tawa ce. Albarkar canji za ta samu gare ka, shi ma gare shi. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a da kake karɓan addu'a bayinka. Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka dukkan wani rabo na alkhairi da kake ba mu bayinka a wannan sa'a, Allah ka ba mu. Dukkan wani sharri da kake kawar da shi daga bayinka, Allah ka kawar da shi daga gare mu. Abinda hankalinmu bai kai ya zuwa gare shi ba na alkhairai wanda kake raba ma bayinka, Allah muna roƙonka ka ba mu cikakken rabo. Abinda kake kawar da shi na sharrace-sharrace wanda ba mu nemi tsarinka daga gare shi ba, Allah ka kawar da shi daga gare mu. ‘Yan uwanmu da suka nemi mu yi musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu Malam Uzairu, jiya ya yi haɗari, Kuma gashi ba lafiya, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka tayar da kafaɗunsa, Allah ka bashi waraka da ingantacciyar lafiya. Dan uwanmu da muke masa addu'a wanda yake ya tafi ƙasar Misra domin neman magani, muna roƙonka Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a akan gare shi da kuma ga iyalansa, muna roƙonka Allah ka biya masa buƙatunsa, Allah ka sanya masa albarka a rayuwarsa da dukiyarsa da iyalansa da zurriyarsa. ‘Yan uwanmu matafiya, Allah ka kasance tare da su, Allah ka dawo da su lafiya. Akwai wanda ya samu ƙaruwa ya sanya ma ɗansa suna Abdulhamid, Allah ka yi masa albarka, Allah ka sanya shi cikin salihan bayi, Allah ka sanya shi a cikin masu albarka a duk inda suke. Akwai Alhaji Ɗan Haɗeja Gwammaja da ya rasu da aka yi jana'izarsa ɗazu, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa. Akwai Alhaji Rufa'i Gumel da ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai abokinmu Injiniya Hamza Haɗeja da ba shi da lafiya, yana ta jinyan ciwon baya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai 'yar uwarmu, 'yar uwar ɗaya daga cikin masu lizimtar wannan masallaci, wadda har yanzu tana asibiti a mata aiki, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka inganta mata lafiya. 'Yan kasuwa, muna roƙonka Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka, Allah ka yalwata musu arzikinsu, Allah ka inganta kasuwancinsu, Allah ka buɗe ƙofofin falalarka. Allah muna roƙonka ka ba mu wannan gari namu tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka sanya albarka a wannan damuna tamu. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah waɗanda suke addabar mu da sace-sacen mutane da garkuwa da su da ɓarna da suke yi a bayan ƙasa, Allah ka yi mana maganin sharrunsu. Allah da Lakurawa da Ansaru da sauran 'yan ta'adda da sauran 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane, muna roƙonka Allah ka ije mana sharrunsu, Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah muna roƙonka ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah abin da muke fuskanta na zaɓe, muna roƙonka Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka shiryar da shugabannin wannan ƙasa tamu, Allah ka shiryar da su a dukkan matakai da suke ciki. Allah ka inganta, Allah ka gyara sha'anin siyasar wannan al'umma tamu, Allah ka gyara sha'anin siyasar al'ummarmu, Allah ka gyara siyasa da 'yan siyasa, Allah ka gyara su ya zuwa ga abin da zai kyautata wannan al'umma tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.